أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Masu kallon da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ɗauke da ayoyi guda huɗu zuwa biyar, wanda ayoyin uku na farko suna bayanin raddi akan Yahudu a wurin haramta wa kansu wasu nau'uka na abinci. Allah Ta'ala ya ce, "Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il." Dukkanin abinci da aka sani ya kasance halal ne ga Bani Isra'ila. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, shi dai abin da shi Isra'ilu ya haramta ma kansa, Annabi Yaqub kenan. Min qabli an tunazzala Taura, kafin ma a saukar da Attaura. Qul, ka ce da su masu ja da kai, fa'tu bit taurati, ku zo da Attaura ɗin, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya a cikin da'awanku. Faman iftara ala Allah al-kadhiba, duk wanda ya kirkiri ƙarya ya dogara ga Allah, min ba'di zalika, bayan haka, fa ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne tsantsan azzalimai. Qul, ka ce da su, sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, saboda haka ku bi addinin Annabi Ibrahima wanda ya bauɗe ma Yahudanci da Kiristanci. Wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga mushrikai ba. Wannan ayon wato ta zo ne saboda ainihin ɓata da'awan da Yahudu da Nasara ke yi, ko Yahudu musamman ke yi, akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wato ikirarin cewa shi yana bin addinin Annabi Ibrahim, amma kuma baya haramta abin da su suke haramtawa, a ganin su cewa su ma suna bin addinin Annabi Ibrahim. To shine Allah Ta'ala ya ce, kullu ta'ami kana halal li bani Isra'il, dukkan abinci ya kasance halal ne ga Bani Isra'ila. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, shi dai abin da shi Isra'ilu, Annabi Yaqub, ya haramta wa kansa. Saboda haka ayan nan tana musu raddin shubha biyu da suke tattare da shi. Na farko, faɗinsu da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce, innaka tadda'i annaka ala millati Ibrahim wa zurriyyati, kai kana da'awan, kana wato kurin cewa kana kan addinin Annabi Ibrahim da zuri'arsa. Fa kaifa tastahillu ma kana muharraman indahum min at-ta'ami ka lahm al-ibl? Yaya kake halatta abin da ya kasance haram gare su na abinci kamar naman raƙumi? Fa nazalat al-aya, aka ce sai wannan ayan ta sauka don ta raba gaddama.
Kuma yi musu raddi. Qala Abu Rawq wal Kalbi, wayannan manyan malamai biyu suka ce, nazalat hina qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama innahu ala millati Ibrahim. Wannan ayan ta sauka ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Yahudawa shi akan addinin Annabi Ibrahima yake. Haka kuwa saboda kowane addinai suna neman nasaba da dangantaka da Annabi Ibrahim, kasancewan shi shine uban annabawan da suka biyo bayan shi. Faqalat al-yahud, shi Yahudu suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan magana, kaifa wa anta ta'kulu luhum al-ibl wa albaniha, yaya zaka kasance mai bin addinin Annabi Ibrahim alhalin kana cin naman raƙumi, kana shan nonon raƙumi? Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, kana zalika halalan li Ibrahim, naman raƙumi da nonon raƙumi ya kasance halal ne ga Annabi Ibrahim. Fa nahnu nuhillu, saboda haka mu kuma musulmai muna halatta shi. Fa qalat al yahud, shi Yahudu suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu shay'in asbahna al yawma nuharrimuhu fa inna ma kana ala Nuh wa Ibrahim hatta intaha ilaina. Suka ce masa, duk abin da kaga muke haramtawa yau, tun zamanin Annabi Nuhu ya samu asali har zuwa kan Annabi Ibrahim har ya kai gare mu. Fa anzalallahu azza wa jalla takdhiban lahum kullu ta'am al-aya. Shi Allah ya saukar da wannan ayan don ya karyatar da su, ya ce dukkan abinci ya kasance halal ne ga Bani Isra'il. Shubuhansu ta biyu, qauluhum aidan, da suka ce ma Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kaifa tad'i annaka ala millati Ibrahim, yaya kake da'awan, kake ikrarin cewa kai kana kan addinin Annabi Ibrahim, wa annaka aulan nasa bih, kuma cewa kai ne mafi cancantan mutane gare shi, mafi kusan ci gare shi. Wa Ibrahim wa Ishaq wa zurriyatu, alhalin Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da zuri'ansu, min al-anbiya, ina annabawa, kanu yu'azzimuna Baitul Maqdis, sun kasance suna girmama Baitul Maqdis, masallacin nan, wa yusalluna ilai, kuma suna sallah suna ainihin kallon wannan a matsayin alƙiblansu. Falau kunta ala manhajihim la'azzamtahu, da kuwa akan tsarin su kake, da ka girmama wannan Baitul Maqdis. Wala ma tahawwalta anhu ila al-Ka'ba, da baka juya alƙiblanka zuwa Ka'aba ba. Mun san cewa farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suna sallah suna kallon wato Baitul Maqdis ne, har Allah ya kawo sakiya ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ku juyar da huskan ku ta ɓangaren ainihin ɗakin Ka'aba. Saboda haka bai yi ma Yahudu daɗi ba suke irin wayannan maganganun. To shine Allah ya saukar da wannan ayan, fa nazalat ayat inna awwal baitin lirradd alaihim. Shi wannan ayan ta sauko don ta yi musu raddi. Qala Mujahid, inji Mujahid ya ce, tafakhara almuslimuna wal yahud, musulmai da Yahudu suka yi alfahari. Fa qalat al yahud, sai Yahudu suka ce, Baitul Maqdis afdalu wa a'zamu min al Ka'ba, Baitul Maqdis shi yafi, kuma shi yafi girman daraja daga Ka'aba, li'annahu muhajarul anbiya, saboda nan ne wurin hijirar annabawa duka. Wa fil ardi al muqaddasa, tana kuma cikin ƙasa mai tsarki. Wa qala al muslimun, musulmai kuma suka ce, bal al ka'batu afdal, Ka'aba ita tafi. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al aya, shi Allah ya saukar da wannan aya. Allah ta'ala ya ce, kullu ta'ami, dukkan abinci da nau'insa, tsarkakan abinci duka sun kasance halal ne ga Bani Isra'ila da kuma halal ne ga Annabi Ibrahim kafin zuwan shi Isra'ila ɗin, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, shi dai abin da Annabi Yaqub ya haramta wa kansa, au sha'abu Isra'il ala nafsihi, ko kuma ainihin wato mutanen Bani Isra'ila suka haramta wa kansu. Saboda nan da ya ce yani illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, wasu malaman suka ce a ai Bani Isra'ila suka haramta wa kansu. Wasu malaman suka ce a Annabi Yakub ya haramta wa kansu. To amma wanda Bani Isra'ila ya zama haramun gare su, mun ji insha Allah cikin karatu cewa Allah ne ya haramta musu saboda zaluncin da suka yi da sako. Amma shi wannan da Annabi Yakub ya haramta wa kanshi, ga dalilinsa. Ya haramta wa kansa luhumal ibil wa albaniha, cin naman raƙumi da nonon raƙumi. Wa zalika qabla an tunazzala tawratu ala Musa. Wannan kuma haramcin da ya haramta wa kansa kafin ma a saukar da Attaura zuwa ga Annabi Musa. Domin shi Annabi Yaqub ya riga Annabi Musa. Shi Annabi Yaqub ne ya kamu da rashin lafiya. Da ya kamu da rashin lafiyan, ya daɗe yana jinya. Shi ya sha alwashi, ya yi bakancen cewa, ya Ubangiji, idan ka warkar da ni, to zan haramta ma kaina cin naman raƙumi da nonon raƙumi. Alhalin kuwa ya fi son naman raƙumin da nonon raƙumin. Malamai suka ce, wato wannan wani hali ne da ainihin makusanta Allah ko masu waliyan Allah, manyan waliyan Allah suke ainihin barin wani abin da ya fi soyuwa gare su saboda Allah, ba wai sun haramta ma wani ba, saboda su kara kusanci ga Allah. Wannan wani matsayi ne nasu na daban. To shine irin wannan da Annabi Yaqub ya haramta ma kansa cin irin wannan wato naman raƙumin da nono idan Allah ya warkar da shi ta hanyar bakance, amma shi bai haramta ma Bani Isra'ila ba. Lakin abin da Allah ya haramta ma Bani Isra'ila, ya haramta musu ne saboda ladabtarwa, kamar yadda Allah Ta'ala yake faɗa cikin Suratu An-Nisa kan aya na 160, yana cewa: "Fa bi zulmin min alladhina hadu", saboda zalunci daga Yahudawa, "harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum", muka haramta musu tsarkakan abinci, daɗaɗɗen abinci wanda da aka halatta musu. Haka kuma Allah Ta'ala yake faɗa cikin Suratul An'am kan aya na 146, yana cewa: "Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufr", mun haramta duk wata dabba mai, wato mai farce ko mai hakaifa akan wato Yahudawa. "Wa min al-baqar wal ghanam harramna alaihim shuhumahuma", daga cikin wato shanu kuma da tumaki da awaki da raguna, mun haramta musu wato kisensu. "Illa ma hamalat zuhuruhuma", shi dai kisen gadon baya, awil hawaya, ko kuma kisen da ke haɗe da kayan wato hanji, aw ma ikhtalata bi'azm, ko kuma kisen da ya cuɗanya da ƙashi, shine kawai ba haramta musu ba. Allah ya ce: "Zalika jazainahum bi baghihim", wannan shine sakamakon da muka yi musu saboda zaluncin su, saboda ɗagawan su da ƙetar iyakansu. "Wa inna la sadiqun", Allah ya ce mu mun yi daidai, mun yi gaskiya cikin abin da muka haramta musu ɗin nan. Saboda haka, wal muradu fi ra'yi ba'dihim, manufa a ra'ayin wasu malamai da kalmar Isra'ila ya ce illa ma harrama Isra'ilu, aka ce a nan wasu suka ce laisa Yaqub, ba shine Yaqub ba, alladhi zakarat ba'd ruwayat, wanda wasu ruwayoyi suka ambata cewa shine Yaqub da ya kamu da rashin lafiya yayi abin yayi bakance. Wasu malamai suka ce su ne ainihin Banu Isra'ila. To shi dai abin da yafi, wato yafi rinjaye shine Yaqubu ne, shine ya haramta ma kansa. Wal muradu sha'abu Isra'il, malamai suka ce abin ana nufi ainihin Banu Isra'ila kanta, kabilan Banu Isra'ila kanta, Yahudawan kansu. Kama huwa musta'malun inda Yahud, kamar yadda yake an ce Isra'ila suna nufi da shi su wannan wato jama'a. Shi zamo wal ma'ana fi tahrimi ashiya ala anfusihim, shi zamo ya kasance ma'anan ayan shi zamo ababen da suka haramta wa kansu, cewa su suka kasance sababin haramci da Allah ya haramta musu saboda zalunci da suke yi da ainihin miyagun ayyukan da suke yi. In an ce Isra'ila shi ya haramta wa kansa, akan haka kenan. Shi fasarar ayan ya zamo su Bani Isra'ila su suka yi sababin Allah ya haramta musu wato ainihin dabbobi masu farce ko hakaifa, ko kuma da kuma wato kisan dabbobi, kamar yadda muka ji Allah ya haramta musu kisan shanu da raguna, ce dai kisan da ya zo ta gadon baya ko kisan da yake cuɗanye da ƙashi ko kuma wanda ya biyo kayan ciki. To amma jamhurin malaman tafsiri su sun tafi da cewa wanda ake nufi da shi Isra'ila shine Yaqub, Annabi Yaqub alaihi salam, shi ake ce ma Isra'ila. Shi ake ce ma Isra'ila. ‘Ya'yansa da jikokinsu kuma su ne Banu Isra'ila. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas, ya ce, annal Yahuda qalu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudu ne suka ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallama, akhbirna ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. In dai kana cewa kai annabi ne, to ka nuna mana me Isra'ilu ya haramta ma kansa, suna nufi Annabi Yaqub. Qala, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana yaskunu al-badu, ya kasance yana ainihin Zaune a ƙauye, da ya kamu da rashin lafiya, ya yi jinya ya daɗe, she bai samu abin da zai dace da shi a wurin jinyansa da wurin cin abincinsa ba, shi naman raƙumi da nonon raƙumi. Saboda haka she ya haramta ma kansa cin wato ainihin naman raƙumin da nonon raƙumin. Wannan hadisin ya zo a taƙaice. Ya ce, ƙalu, she suka ce masa, sadaqta, ka yi gaskiya. Yahudu sun wahal da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa gaskiya ka faɗa. Ya kuma zo cikin wata ruwaya ta Imam Ahmad cewa Yahudu ne suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama game da wasu ababa. Suka ce, ka nuna mana abincin da Annabi Yaqub ya haramta wa kansa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, na gama ku da Allah wanda ya saukar da Attaura ya ba Annabi Musa. Shin kun san cewa Annabi Yaqub ya yi ciwo mai tsanani, jinyan kuma ya tsawaita, sai ya yi ma Allah bakance cewa idan Allah ya warkar da shi, la in shafahu Allahu min saqamihi, cewa da in Allah ya warkar da shi daga wannan ciwon, la yuhrimanna ahabba at-ta'am wa sharab ilai, zai haramta wa kansa mafi soyuwan abinci da abin sha zuwa gare shi, wanda shine nono da kuma naman raƙumi. Kun san da haka? Wa kana ahabbu at-ta'amu ilayhi lahmal ibl, ya kasance kuma mafi soyuwan abinci gare shi shine naman raƙumi. Wa ahabbu sharabu ilaihi albanuha, mafi soyuwan abin sha kuma gare shi shine nonon raƙumi. A taƙaice ne, in za a takaita jawabin, sai a ce dukkan nau'in abinci ta kasance halal ne ga Bani Isra'ila, shi dai abin da ainihin shi Annabi, wato Yakubu Isra'il kenan, ya haramta wa kansa kafin ma saukan Attaura. Wa illa ma harramahu Allah fi Taurati ala sha'bi Isra'il, kuma shi dai abin da Allah ya haramta ma wato ainihin Isra'ilawa, Bani Isra'ila, Allah ya haramta musu kamar yadda ya zo a cikin Attaura na abincin da Allah ya haramta musu saboda ainihin jan kunni da wato akan laifin da suka aikata, saboda jan kunnin laifuffukan da suke aikatawa. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa, shi da al'ummarsa, lam yartakibu hadhihi sayyi'at wal mukhalafat, ba su aikata wa'annan miyagun ayyukan ba, balle a haramta musu. Fala tahrumu alaihim hadhihi tayyibat, wa'annan tsarkakan abinci masu daɗi ba su haramta ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa Ibrahim, Annabi Ibrahim kuwa, lam yakun muharraman alaihi shay'un min hada, ba haramta masa wani abu daga cikin ababen da aka haramta ma ainihin Isra'ila ko ainihin Annabi Yakubu ya haramta wa kansa. La'anna tahrima hasala ba'da nuzul at-Taura, saboda abin da Allah ya haramta ma ainihin su Isra'ilawa, ya haramta musu ne bayan At-Taura ya sauka. Miyagun ayyukansu yasa Allah ya haramta musu dabba mai hakaifa da ainihin a kitsen wasu dabbobi saboda mugun aikinsu. Na Annabi Yakubu kuma, shi dama shi ya riga Attauran, kafin zuwa Attaura shi tuni ya riga ya haramta wa kansa cin naman raƙumi da ya yi ainihin bakance. To shine Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa a koma ga Attauran a yi hukunci mana. Sai ya ce, ƙul, ka ce da su, fa'tu bit taura, ku zo da Attaura, ku zo a karanta a gani idan a cikin Attauran mun ga cewa Annabi Yaqub ya haramta ma kansa cin naman rakumi. In akwai shi rubuce a cikin Attaura, ku kawo. Annabi Yaqub ya riga Attaura zuwa, ya riga Annabi Musa zuwa. Saboda haka ya za a yi wanda ya riga zuwa, za har wanda ya zo daga bayan shi kuma a ce shi ya haramta ma shi Yaqub din cin wannan naman da shan wannan nono? To sai ce ku zo da Attauran a karanta. Wannan shi ake ce ma wannan irin wannan wato umarnin amr, ana ce mai amru ta'ajiz, umarni na nuna kasawansu. Ku kawo Attaura din a karanta, in da gaske, in gaskiya kuke faɗin cewa haramcin naman raƙumi yana cikin Attaura, ku kawo a karanta. Ba su iya sun kawo ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa, menene da suke cewa su ne aljanna, Allah zai ba su aljanna kaza kaza. Allah ce to in haka ne ku nemi mutuwa man, fatamannaw al-maut walan yatamannahu, ba su ma ainihin neman mutuwa, ba su son mutuwa. To shine irin wannan da Allah ta'ala yake ce musu ku kawo Attaura din a karanta, in dai abin da kuke faɗan nan gaskiya ne Cewa akwai haramcin naman raƙumi a ciki, ku kawo a karanta. Ba su iya sun kawo ɗin ba. Walau ji'tum biha, inda za ku kawo ku Attaura, lawajadtum anna tahrima shay'in ala bani Isra'ila ma kana illa uqubatan ta'dibiyatan zajira. Inda kun kawo Attaura din aka karanta, da za ku gani a cikin Attauran cewa abin da aka haramta ma su ainihin jama'an Bani Isra'ila, ba ainihin shi Annabi Yaqub ba. Magana biyu ake yi, jama'a ku lura. Shi Annabi Yaqub, shi a ƙashin kansa ya daina cin wasu, wato naman raƙumi da nono, saboda bakancin cewa in Allah ya warkar da shi ga yadda zai yi. Amma Bani Isra'ila, abin da Allah ya haramta musu na jan kunni ne. To shine ya ce idan ko kuka kawo Attaura din, za ku gani a rubuce ciki cewa Allah ya haramta muku wasu ababa ne saboda zaluncinku da miyagun ayyukanku. Fa yadhallu ghayra aljani ala asli alhil. Saboda haka wanda shi bai yi laifin ba ko a cikin ku, shi yana kan asalin halaccin wannan, afwan, wanda shi bai yi laifi ba, mu musulmai kenan, mu ba mu irin laifin da kuka yin ba. Saboda haka mu har yanzu muna kan asalin cewa wannan ababen halal ne. Li'anna al-asla fil at'imati al-hill wal ibaha. Saboda asali a cikin abinci shine halacci, sai dai abincin da Allah ya ce ka ku ci kaza, ka ku ci kaza, sai dai abin da Allah ya ce ka ku sha kaza, ka ku sha kaza. Saboda haka faman iftara ala Allah al-kadhib, wanda ya kirkir ƙarya ya dangana ga Allah, wa za'ama anna at-tahrima kana ala al-anbiya, ya riya cewa ai haramcin nan ya kasance tun akan annabawa, kamar da suka ce yana kan tun zamanin Annabi Nuhu har ya zo kan Annabi Ibrahim har ya kai gare su. Idan kuwa haka ne, to kun yi ƙarya. Wanda ya kirkir ƙarya ko ya dangana ga Allah, ga makomansa. Allah ya ce faman iftara ala Allah al-kadhiba, wanda ya kirkir ƙarya dangara ya ainihin dogara ga Allah ko ya dangana ga Allah bayan ya bayyana masa cewa zaluncinku ko da sabonku yasa aka haramta muku cin wayannan dabbobi, to wannan su ne azzalimai wayanda suka zalunci kawunansu ta hanyar ɓoye wato gaskiya da ilimin gaskiya da bayyana ƙarya kuma a dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ruwiya annahum lam yatajasaru ala al-ityan bit-taura. An rawaito cewa ba su yi wato ƙoƙarin, ba su yi ƙarfin halin cewa za su wato tsallaka su ɗauko Attaura ɗin a karanta ba. Fa buhitu, shikenan shai ƙaryansu ya ƙare, suka ɗimauce. Wa fi dhalika dalilun wadihun ala sihhati nubuwwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malai ce a cikin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin kada su ma a cikin littafin su, lalle akwai dalili da ke nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabcinsa gaskiya ce daga Allah ne subhanahu wataala. Wa annahu ya'lam bi wahyi Allah, bi wahyi min Allah ma fi Tawrah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da ke cikin Taura ta hanyar wahayi daga Allah. Wa huwa lam yaqra'aha li ummiyatihi al-ma'rufa. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Tauran ba ne da kansa, saboda an riga an san shi dama bai iya karatu ba. Wa innaha mu'ayyidatun lima fil Qur'an, wa annaha mu'ayyidatun lima fil Qur'an. Kuma wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu yana ƙara tabbatar masu da abin da ke cikin Alqur'ani na cewa shi ummi ne. Wa idza zahara al-haqqu wa indahara al-batil, idan gaskiya ta bayyana, ƙarya ta yi baya baya, qala lahum ya qul lahum ya Muhammad, ka ce musu ya Muhammad, sadaqallah, Allah yayi gaskiya. Shine ce qul, ka ce musu sadaqallah, Allah yayi gaskiya cikin abin labarin da ya bani akan sauran abincin da ta kasance halal ga Bani Isra'ila. Wa annahu lam yuharrim Allah shay'an ala Isra'ila qabla at-Taura. Kuma ya tabbata cewa gaskiya ne, Allah bai haramta ma Bani Isra'ila cin naman nan da aka ambata, wato cin naman dabba mai farce da cin kitse na ainihin shanu da raguna da awaki ba, sai dai bayan ainihin wato saukan Attaura. Amma kafin saukan Attaura wannan magana babu shi. Kafin saukan Attaura wannan babu wannan haramcin. Wa inna ma haramcin ya zo ne bayan zuwan Annabi ainihin Musa da saukan Attaura, saboda ya zamo sakamako da kuma jan kunni akan abin da suke aikatawa. Idan gaskiya ya tabbata, hujja ta ainihin bayyana fili, fa alaikum ittiba'u millati Ibrahima, to ya zamo dole a gare ku ku bi addinin Annabi Ibrahim, wanda ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nake kiran ku zuwa gare ta. Wallati tubihu akla luhum al-ibl wa albanaha, Addinin Annabi Ibrahim ɗin nan da ke halatta cin naman ainihin raƙumi da shan nononta. Wa hiya al-millatu al-hanifiyyatu samha, ita kuma ita ce addini wacce ta karkata daga barin Yahudanci da Kiristanci, wacce take addini mai sauƙi, alwasat, matsakaiciya addini, allati la ifrata fiha wala tafrit, wanda babu sakaici a ciki, babu kuma ƙetare iyaka a ciki. Wa hiya allati shar'aha Allah fil Qur'an, ita ce wacce Allah ya ainihin shar'anta ta cikin Alqur'ani. Wa kana Ibrahimu hanifiyyan ma'ilan anil adyan, Annabi Ibrahim ya kasance ya karkata daga barin al adyan al ukhra, addinai na daban, al batila, ila addini wacce take wato batatta, zuwa ga addinin haq, addinin gaskiya, alladhi yaqumu ala mabda'i tauhid wa ibahati at-tayyibat, wanda yake tsaye akan asalin tabbatar da kadaitan Allah da halatta tsarkakan abinci, daɗaɗan abinci. Wa ma kana mushrikan, Annabi Ibrahim bai kasance mushriki ba, yad'u ma Allah ilahan akhar, da yake wato bautan wani abin bauta daban tare da Allah. Annabi Ibrahim bai kasance mushriki ba. Aw ya'budu siwahu, ko kuma ya bauta ma wani Allah, kama ya fa'alu abadatul awthan, kama yadda masu bautan gumaka ke yi, wa yadda'ihi al-yahud, kama yadda Yahudu kuma ke da'awan cewa Uzairu dan Allah ne da suke bautata mishi. Wa yataqiduhu nasara anna al-masih ibn Allah, ainihin Nasara kuma suna itikadin cewa Annabi Isa dan Allah ne, su ma suna bauta mishi. Addinin Annabi Ibrahim dai addini ne da yake tsaye saka-tsaki wato akan tauhidi, wanda shine shari'a da Qur'ani ya zo da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yake kira zuwa kai, shine gaskiyar da kuma babu shakka a ciki. Allah ta'ala yana cewa: "Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim", kace da su lalle ni Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici, dinan qiyama, addini madaidaici, millata Ibrahim. Wani kira ya ce dinan qayyiman, addini madaidaici shine addinin Annabi Ibrahim, hanifan, karkatacce daga barin Yahudanci, karkatacce daga barin Nasaranci, yana tsaye ne tsaka-tsaki. Wa ma kana minal mushrikin, bai taba kasancewa daga cikin mushrikai ba. Wa huwa alladhi amarahu Allah bihi saraha, wannan shine addinin da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi yayi da'awa kai, ya kuma gaya musu irin wannan fili. Kama ja fi ayatin ukhra, kama yanda ya zo cikin wata aya kuma daban cikin Suratul Nahl, yana cewa: "Thumma awhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa", sa'annan mun yi wahayi, mun maka wahayi kai Muhammadu, cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, wanda shine musulunci. Wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Wata aya ma Allah subhanahu wataala na cewa shi Annabi Ibrahima huwa sammakumul muslimin, shine ya sa muku suna ainihin musulmai. Mun ji a cikin karatu cewa Annabi Yaqub shine wanda ya haramta ma kansa cin naman raƙumi saboda ijtihadi, la bi idhnin min Allah, amma ba wai Allah ne ya ce masa na haramta maka ko Allah ya bashi, ala sahih, akan tafsiri mafi inganci. لأن الله تعالى أضاف التحريم إليه بقوله: ما حرم إسرائيل على نفسه. Ace ai Allah madaukakin sarki ya raba wannan haramcin zuwa ga shi Annabi Yakub kansa, cewa shi ne ya haramta wa kansa. Wa annan nabiyya idza addahu ijtihadu ila shay, cewa wani annabi idan ijtihadinsa, kokarinsa ya kai shi zuwa ga wani abu, kana dinan yalzamuna ittiba'ahu, ya zamo addini ne da yake ya zamo wajibi ne mu bi shi, li taqriri Allah subhanahu iyyahu ala dhalik, saboda Allah ya tabbatar masa wannan cewa ijtihadin sa addini ne mu bi shi idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haka. Faqad harrama nabiyuna sallallahu alaihi wasallam al-asal ala nafsi. Akwai abin da ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haramta ma kansa shan ainihin zuma, ala ruwayati sahiha, akan ruwaya mafi inganci, au khadimuhu Mariya, ko kuma au khadimuhu, ko kuma wato ainihin mai masa hidima Mariya. Falam yuqirra Allah tahrimahu, shi Allah bai tabbatar da shi akan haramcin zuma ba. Wa nazala fil Qur'an, ya sauko a cikin Qur'ani cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak?" Ya kai wannan annabin, me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajik, saboda kana neman yaddan matanka. Wa hal alayhi al-kaffara bi tahrim al-mubah? Shin ga mas'ala nan, idan mutum ya halatta ma kansa abin da yake halal, Akwai kafara a kansa? Malamai na da ra'ayi biyu. Na farko, Abu Hanifa ya ce wannan yana tafiya matsayin wato rantsuwa ne, saboda haka akwai kafara a kan shi. Imamu Shafi'i ya ce la yajibu fihi kafara, kafara bai wajabta a ciki. Shi kuma ya sanya shi cewa makhsusan bi mawdu'in nas, an ware wannan bi mawdu'in nas da ainihin wato matsayin ma'ajin wannan nassi da Allah ya nuna cewa kaza kaza, me yasa kake haramta ma kanka? Wa amma sababu tahrimi Yaqub luhum al-ibl, amma sababin da yasa Annabi Yaqub ya haramta ma kansa naman raƙumi, kamar yadda muka gabatar, shine cewa bakance yayi. Qala Zajjaj, Zajjaj ya ce fi hadhihi al-aya a'zamu dalalatin li nubuwwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan aya muna fahimtar cewa akwai mafi girman dalili na annabci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akhbarahum annahu laysa fi kitabihim, wanda ga littafin hannunsu kuma shi bai karanta ba, ya kuma ce musu ba wannan magana a cikin littafinsu. Wa amarahum an yatu bit Taura, ya challenge su, ya kalubalance su da cewa su kawo at-Taura, fa abaushe suka ki. Ya'ani arafu annahu qala dhalika bil wahyi, domin sun san cewa ta hanyar wahayi ya faɗi musu wannan magana. Na biyu, ma haramahu Allah fi Taurati ala bani Isra'ila min al-atima, abin da Allah ya haramta ma wato bani Isra'ila a cikin Attaura na abinci kaman kitse ko a kitsen ainihin dabbobi, Allah ya riga ya bayyana mana cewa jan kunni ne, ya ce fa bi zulmi min alladhina hadu, kamar yadda muka karanta ɗazu. Alkalbi yana ganin cewa annahu lam yuharrim Allah azza wa jalla luhum al-ibl fi at-Taurat alaihim, Allah bai haramta musu naman wato raƙumi a cikin Attaura gare su ba, wa inna ma harramahu ba'da taurati bi zulmihim wa kufrihim. Yace ai an haramta musu ne cikin Attaura saboda zaluncin su da kafircin su, saboda raƙumi shi ma yana da farce, yana da akaifa. Su wancan haramtawa shi Annabi Yakubu da yayi kafin Attaura, wannan maganan kan shi ne, shi daban, bai shafe su ba. Amma su da aka haramta musu cin naman raƙumi saboda raƙumi na da akaifa, an haramta musu ne saboda zaluntan kawunansu, kuma aka haramta musu wani ɓangarori a cikin naman shanu da raguna. Wa kana banu Isra'ila idza asabu dhanban aziman, ya ce banu Isra'ila sun kasance idan suka aikata laifi mai girma, harrama Allahu alaihim ta'aman tayyiban, shi kuma Allah ya haramta musu wani abinci mai daɗi da suke so. Aw sabba alaihim rijza, ko kuma Allah ya sauko musu da azaba, wa huwa al-maut, shine mutuwa. Fadhalika qawluhu ta'ala fa bi dhulmi min alladhina hadu. Haka wannan shine inda Allah ta'ala yake cewa saboda zalunci da laifin Yahudawa muka haramta musu kaza da kaza da kaza. Wa dallat al-ayatu sarahatan ala ittifaq shari'ati al-Qur'an ma'a millati Ibrahim. Wannan ayan ta bayyana fili cewa addinin annabi, wato shari'an da ke cikin Qur'ani yana dacewa da addinin Annabi Ibrahim. Bal wa milalul anbiya qatiba, ya ce a'a, addinin annabawa gabaki ɗaya ma suna dacewa fi da'wati ila tauhidul uluhiyyah wa tauhidul rububiyyah. Dukansu suna dace akan da'awa, kira zuwa ga kaɗaita Allah cikin bauta da kuma tabbatar masa da halitta, wa muharabati shirk wal wathaniyya, suna dacewa akan yakan shirka da bautan gunki, wattiba' al-islam bil ma'na al-am, kuma suna kira zuwa ga abi musulunci ta ma'anansa a dunkule. Ma'anansa kuma a dunkule shine al-khudu'u wal inqiyadu lillahi ta'ala, kankan da kai da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli ma amara bih, a cikin duk abin da Allah ya umarni da ayi, au naha anhu, ko kuma ya hana da cewa kada a yi. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da cewa inna awwala baitin, lalle ne farkon gida da wudi nas, aka ainihin assasa ma mutane, lallazi bi Bakkata, shine wanda ke a garin Bakka, mubarakan, wuri mai albarka, wa hudan, sannan shiriya ce, lil alamina, ga mutanen duniya. Fihi ayatun bayyinat, a cikin Makkan nan akwai ayoyi wanda suke bayyanannu, maqamu Ibrahim, daga ciki ma akwai maqamu Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, wanda ya shiga garin Makka ya kasance amintacce. Sai ya ce walillahi, na ga Allah, ala nasi hijjul bait, wajibcin hajjin bait, hajjin ɗakin Allah akan mutane. Allah ya ɗora wa mutane nufin ɗakinsa da ibada. Man istata'a ilaihi sabila, wanda ke da ikon tafiya akwai hanya ya tafi. Wa man kafara, wanda ya kafirce, Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Lalle Allah mawadaci ne, ya wadata daga barin ainihin talikai. Wannan maganan ya zo ne wato kaman kira ne yake ga jan hankali yake ga Ahlul kitabi wanda suke ganin cewa ainihin wurin ibadansu Baitul Maqdis shi ya fi dacewa a kalla. Saboda haka Allah ya saukar da wannan ayan don ya ƙara musu bayani, ya nuna musu ainihin matsayin wannan gidan da kuma fadalan da ke ciki, da kasancewan shine gidan farko da aka fara ginawa saboda ainihin wato mutane su yi ibada, saboda maslahan mutane. Akwai maganan da muka yi ɗazu ya wuce cewa su Ahlul kitabi Yahudu suna cewa ainihin Baitul Maqdis shi ya fi falala, sannan kuma ainihin annabawa gaba ɗaya nan ne wurin hijiransu da sauransu. Sannan musulmai kuma suka ce a Ka'aba ita tafi falala. Shine Allah ya saukar da wannan ayan, ya ce lalle gidan farko da aka ajiye wa mutane, aka assasa wa mutane, aka tabbatar wa mutane, yana a wani wuri da ake kira Bakka. An ce sunan Bakka ana cewa Makka. Wannan yana zuwa cikin lugar Larabci, wani lokaci sukan canza harafin mim su ajiye matsayin shi wato ba, kamar lazim yana zuwa sukan ce lazib, kamar arbat sukan ce armat, wato sukan ainihin canza wannan lugha ne a cikin harshensu. An kira ba nan Makka da Bakka, aka ce saboda tana karya wuyan miyagu, mana mai dandakewa, tana dandake wuyan miyagu. Ya ainihin abinda ake nufi a nan shine wato rigayen Ka'aba a wurin samarwa kafin wasu gidaje na daban. Zahirin ayan nan kuma na nuna cewa farkon gidan da aka gina a cikin aban ƙasa ita ce gidan Ka'aba ko ɗakin Ka'aba. Saboda haka kaman wani kaman Mujahid ibn Jabr cikin tabi'ai na masu tafsiri, malaman tabi'ai na tafsiri, da su Qatada da su As-Suddi da wasu su suka ce hiya awwalu bina, ita ce farkon gini a duniya. Wa qalu, suka ce innaha kanat mabniyatun min ahdi Adam alayhi salam, wannan gidan an gina ta tun zamanin Annabi Adam, thumma darasat, sa'annan ta rushe, fajaddadaha Ibrahim, shi Annabi Ibrahim ya ainihin sake sabunta gininta. Inji Ibnu Atiyya ya ce akan wannan maganar nasu, ruwiyat fi hadha aqasis asaniduha di'af, an rawaito kissosi daban-daban daban kan wannan maganan wanda isnadansu duka wato suna da rauni. Yace saboda haka ni na batta ma ban ainihin rubuto ta ba. Faqad za'amu annaha kanat tusamma ad-Durah, yace sun mariya cewa wannan gidan da ana kiranta ad-Durah, walakin al-muhaqqiqin wa jumhur ahli al-ilm, shi dai ainihin masu gaggan malamai, masu tabbacin ilimi, masu tabbatar da mas'ala, sun wato ba su yi riko da wannan zahirin ba, wa inna ma sun fassara ayar kamar yadda aka samu fassaransa daga wurin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce kana qabla albayti buyutun kathira, kafin wannan ainihin gidan akwai gidaje da yawa. Wala shakka anna alka'bata banaha Ibrahim, babu kuma shakka cewa Ka'aba Annabi Ibrahim ne ya gina ta. Wa kad ta'addada fil Qur'ani dhikru dhalik, yace ambaton cewa Annabi Ibrahim ne ya gina ta ya zo gurare da yawa a cikin Alqur'ani. Yace walau kanat min bina'il anbiya'i qablahu lazida dhikru dhalika ziyadatan fi tanwih bi sha'niha, inda ce wato ba Annabi Ibrahim ne kawai ya gina ba, akwai wasu annabawan da suka gina, kamar ruwayan da ke cewa a zamanin Annabi Adam aka gina. Inda akwai wa'annan annabawan da su ma suka yi aiki a wannan gidan, su ma da an ambaci sunansu saboda a ƙara bayyana ainihin wato sha'anin Ka'aba da darajarta. Idan kuwa ya kasance haka, to saboda haka ba zai wato bai inganta ko bai halatta ya kasance farkon gini da aka gina a ainihin duniya ba, saboda ko a zamanin Annabi Ibrahim ya kasance cewa Annabi Ibrahim ko kafin ya zo wato Makka, ce da ya gina wani gida wurin wani gida abin nan daga Urshalim, ya gina wani gida daga Urshalim da aka nuna masa inda Za a zo a gina ainihin Baitul Maqdis, aka ce ya gina wani ƙaramin gini a wurin wanda ake ce masa wurin yanka. Ya ce sa'an nan kuma akwai gidaje da dama da aka gina a wannan lokacin. Akwai gidan da ake ce masa Burjin Babila, wanda ainihin aka gina ta. Sa'an nan kuma akwai ginin da Masarawa su ma suka gina kafin zamanin Annabi Ibrahim. Wato akwai gine-gine da dama. To in ya zama haka, ya za a ainihin awwala a fassara wannan ayar? Saboda haka wasu malamai sun shiga wato hanyoyi da yawa ta wurin fassarar ayan. Dukansu suna komawa zuwa ga ta'awilin fassarar awwala, cewa farko. Wasu kuma suka ce a fassara shi ta wurin sun ɗauki ta wurin bait a fassara ayan. Wasu kuma suka ce sun ɗauki ta wurin kalmar wudi'a su fassara ayan. Wasu kuma suka ce ta hanyar annas ɗin nan. Saboda haka malam ya ce a nan, wallazi urahu fi ta'wili anna alqur'ana kitabu dinun wa hudan. Ya ce abin da zan na gani, abin da Allah ya min buɗi na fahimta wurin fassara, Qur'ani dai littafin addini ne da shari'a. Saboda haka ba manufan maganar Qur'ani ne ya gwada mana farkon tarihi da sauransu ba, shi dai kawai abubuwan da zai kawo sabubba ne na shari'a. Saboda haka da ya ce awwal baiti ɗin nan, ba yana nufin tarihin da aka asasa gidan ba ne, ko kuma a'a, zamani mai tsawo da aka asasa gidan, kamar da suka ce zamanin Annabi wato Adam. Shi dai an asasa gidan ne, an kafa gidan ne saboda shiryar da mutane. Saboda haka a lokacin in za fassara awwala ɗin nan, shi a ce a batta akan babinta, gidan kuma a haka. Saboda haka ma'anar shi ya zamo awwal baiti ibadatin haqqa, farkon gidan ibada ta gaskiya, wudi'a, wanda aka tabbatar, li'ilanin tauhid, saboda a ainihin yekuwa ko a tabbatar da ainihin tauhidi. Ya ce bi qarinatil maqam, saboda wato nan ya ɗauki ainihin siyakin ayan kenan zai rinjayar da wannan tafsirin. Wa in kana fassaran Sayyidina Ali a wurin fassarar ayan ya wadatar, don an rawaito cewa shi Sayyidina Ali, wani mutum ya tambaye shi, a huwa awwalu baitin, shine farkon gida? Qala, shi Sayyidina Ali ya ce, la, qad kana qablahu buyut. A'a, kafin Ka'aba akwai gidaje da aka gina a duniya. Walakinahu, shi dai ainihin ginin Ka'aba, awwalu baitin wudi'a lin-nasi mubarakan wa hudan. Kaga fasaran da yayi, ya ce shine farkon gidan da aka gina, aka ta'assasa shi ma mutane saboda gyaran lamarin mutane, kuma mai albarka da shiriya. Faja'ala mubarakan wa hudan halai, she mai da mubarakan ɗin nan da hudan suka zamo hali na damirin wudi'a, wanda aka assasa shi saboda ya kasance mai albarka da kuma sanadin shiriya ga mutane. Saboda haka an rawaito daga Mujahid ya ce, qalatil yahud Baitul Maqdis afdal. Wato Yahudu suna cewa ainihin Baitul Maqdis shi ya fi falala, ainihin Musulmai kuma suna cewa Kaba ita ta fi falala. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Mun gabatar da wannan ɗazu. Malam ya ce, ni a wurina abin da na fahimci ana nufi da al'awwal ɗin nan al'ashraf, wanda ya fi daraja, amma ta hanyar karin magana bai zo ƙarara ba. Awwal ɗin nan ana nufi da shi wanda ya fi daraja. Wa indi annahu yajuzu an yakuna al-muradu min an-nas al-ma'hudin. Yace zai yi ya zama wa'anda ake nufi da mutanen nan wa'anda aka san su dai a wannan zamanin, aka saba da su, su ne Ahlul Kitabi, Yahudu da Nasara da Musulman da ke rayuwa wannan zamanin. Kuma dukkansu suna da i'tirafi, sun tabbatar da cewa addinin Annabi Ibrahim shine asali. Saboda haka fa awwalu ma'badin bi ijma'ihim huwa al-Ka'ba. Dukkan wayannan addinan, Kiristanci da Yahudanci da Musulunci, sun yi ittifaki cewa mafi wato farkon wurin bauta da aka assasa kan bautan Allah, tauhidi, dukkansu sun dace kan shine Ka'aba. Fa yalzamuhum al-i'tiraf bi annahu afdal. Saboda haka in ko sun tabbatar da haka shine farkon gini, shi dai ya zamo lazim dole su tabbatar da cewa shine mafifici. Afdal mimma siwahu min buyuti ibadati, ya fi duk wanda, wato wanda ya wannance shi na gidan bauta. Idan wa inna ma kanat al-awwaliyya Mujibata litafdil li'anna mawadi' al-ibadati la tatafadalu min jihati al-ibada. Mala ya ce abin da ya sa kasancewanta ta farko wato zai tabbatar mata da falala ta fi sauran, saboda gidajen bauta suna samun fifiko ne da falala ba ta jihan bautan ba, wa innama ta ɓangaren riga tabbatar da wannan gidan. Idh hiya fi dhalika sawa, saboda wurin ibada da dukkan su ana ibada a ciki. Walakinna tatafadalu, dai gidajen ibada suna samun fifiko da abin da ya kewaye da ita na tsawon zamanin da aka daɗe ana bauta a ciki, sa'annan kuma da dangantakanta zuwa ga wanda ya gina ta. Akan haka nan za mu ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana bayanin Masjidu Quba lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiga Madina, ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin nan da aka gina aka assasa ta akan tsoron Allah da farkon ranar da ka shiga Madina, shi yafi dacewa, yafi cancanta ka tsaya a ciki. Saboda haka in ko aka je kan haka nan, Ka'aba ta tattara wayannan bambance-bambancen, sai ta kasance ita ce farkon ibada ta gaskiya ta tauhidi da aka assasa, domin ta riga Baitul Maqdis aka ce da ƙarni 100, wato da ƙarni 9, da ƙarni 9. Fa inna Ibrahim bana al-Ka'bata fi hudud sanat 1900 qabla al-Masih. Saboda Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba kafin zuwan Masihu Isa da shekara 1900. Wa Sulaiman bana Baitul Maqdis sanat 1000 qabla al-Masih wa qila 1005. Akwai riwayoyi da cewa wato Annabi Suleiman ya gina Baitul Maqdis kafin zuwa Annabi Isa da shekara ainihin 1000, wani kauli aka ce shekara 1000 da shekaru 5. Akan haka Ka'aba ya riga wato Baitul Maqdis kasancewa a duniya da shekara 900. Sa'annan kuma Baitul Maqdis shi Suleiman, Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam, ba shi da kansa ya gina da hannunsa ba, inna ya umarci ma'aikata ne suka gina. Amma ɗakin Ka'aba Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da hannunsu suka gina. Akan haka ɗakin Ka'aba ya fi Baitul Maqdis daraja ta hanya biyu. Hanyar farko ta hanyar wanda ya gina ta, wanda suka gina su ne annabawan nan guda biyu masu daraja, Annabi Ibrahim da Annabi wato Ismail. Kuma ta riga Baitul Maqdis kafuwa da shekara 900. Saboda haka ta kowane ɓangare ta ainihin ɗarata. Akwai ruwaya da ya tabbata cikin Sahihi Muslim daga an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu qal, ya ce Abu Dharr ya ce sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyu masjidin wudi'a awwal, wani masallaci ne aka fara assasawa, wani masallaci aka fara assasawa da farko? Qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al masjidul haram, ɗakin Kaaba. Qultu, sai na ce thumma ayyu, sannan wani masallaci yake biye ba da wannan? Qala, sai ya ce al masjidul aqsa, ainihin Baitul Maqdis. Qultu, sai na ce kam kana bainahuma, shekaru nawa aka samu a tsakaninsu? Qal, sai ya ce 40 sana, shekaru 40. To wannan cewa shekaru 40, ga kuma wancan tarihin da ya ce shekara wato 900. Fastashkalahu al-ulama da anna bayna Ibrahim wa Sulaiman qurun. Shi malamai suka samu damuwa, ainihin wato iskali, cewa a tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman ai akwai shekaru wato karni wurin 9, wato shekara 900. To ya za a ce kuma nan a shekara 40? Shine wasu suka ce, suka ba da jawabin wannan, bi imkani an yakuna Ibrahim bana masjidan, cewa zai yiwu Annabi Ibrahim ya taba gina wurin ibada fi mawdi Baitul Maqdis, a inda akan plotin da aka gina Baitul Maqdis, thumma darasa, sannan wannan gidan ya rugurguje, fajaddadahu Sulaiman, shi Sulaiman, Annabi Sulaiman ya sake sabunta wannan gidan. Allah ya ce wa aqulu la shakka anna Baitul Maqdis min bina'i Sulaiman, babu shakka cewa Baitul Maqdis ginin Annabi Sulaiman ne, kamar yadda ya zo cikin littafin Yahudawa, kuma Qur'ani ya nuna mana cewa haka, inda yake cewa ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib, aljannan nan suke masa gini na abin da ya ga dama na mihrabi, wurin sallah da sauransu. Saboda haka A zahiri dai Annabi Ibrahim ya taɓa wucewa a garin Sham, ya taɓa shigewa a garin Sham, kuma Allah ya mai alkawarin cewa wannan ƙasa ta Sham za ta zamo wato a ƙarƙashin iko da mulki na ainihin zuri'ansa. Saboda haka nan kuma za a samu wani babban masallaci da za ainihin zuri'ansa za su gina. Ya ce fa aqama hunalika masjidan saghiran shukran lillahi ta'ala. Nan shi Annabi Ibrahim ya asasa wani ƙaramin masallaci saboda godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alahu ala sakhra, ya dora shi akan wannan ainihin marmaran dutse wanda aka ajiye shi saboda yanka. To wannan ainihin dutsen nan da aka ajiye saboda yanka, nan ne Annabi Suleiman ya gina wannan masallacin. To she ya zamo kaman ginin Annabi Ibrahim da ya gina Ka'aba, sannan da zuwa ya gina wannan ɗan ƙaramin masallacin, nan ne Annabi ba da jawabin cewa an samu shekara 40. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da cewa an samu wato shekara 40. A wannan kenan abin da ya kama ya danganci ainihin ginin ɗakin Ka'aba. To Allah subhanahu wataala ya ce wudi'a linnas, wanda aka ajiye wa mutane. Shi fassarar ya kasance farkon gidan da aka ajiye ya zama wurin bautan mutane shine gidan da Annabi Ibrahim da Annabi ainihin Ismail suka gina saboda bauta. Allah ta'ala yana cewa wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt wa Ismail. Ka tuna musu, ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim da ainihin ɗansa Annabi Ismail suke daga ainihin wato gimshikin wannan gidan. Sa'annan an gina Baitul Maqdis, al-Masjid al-Aqsa bayan wannan. Saboda haka wato wannan kuma Allah ya ce mubarakan, gida ne da Allah ya sanya shi mai yawan albarka, mai tarin alkhairai. Duk da kasancewan wannan gidan yana cikin wani wato wuri da yake wani zaza da yake ba wurin shuka ba, yana cikin sahara, yana cikin saharan da yake shuka tsiro bai shukowa a wurin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Amma duk da haka ana ɗiban ɗiyan itatuwa na ko ina, na ko ina, na kowane irin a wato ɗiyan itatuwa ana kaiwa zuwa ga wannan garin. Saboda haka a Makka ne zaka ga ɗiyan itatuwa da kayan marmari wanda duk duniya in kana neman shi zaka same shi a Makka. Su ba su shukawa, amma albarkacin addu'an Annabi Ibrahim da ya ce warzuqu min thamarat, Allah ka azurta su ɗiyan itatuwa ko ina suke ana kawowa. Wannan yana daga cikin yawan albarka da ke wurin, banda albarkan wato lada mai tarin yawa na ibada idan mutum ya yi, saboda a wannan gidan ana lillinka kyawawan ayyuka kuma ana karban addu'a. Sa'an nan Allah ya ce hudan, yani mubarakan wa hudan linnas. Ya ce shiriya ce ga mutane, ma'ana musulmai ga baki ɗaya masu sallah nan suke fuskantanta, zuciyarsu ga baki ɗaya inda zukatan wato mutanen wato musulmai ga baki ɗaya nan ce take bege, nan ne kuma miliyoyin mutane suke ainihin wato cunkoson zuwa, suna tafi a kan kafansu ko kuma suna haya kan ababen hawansu, suna fita duk kowane lungu na duniya su je su ainihin ibada na aikin haji da aikin umra. Dukkan nan da albarkacin addu'an Annabi Ibrahim inda yake cewa faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane tana ainihin son zuwa wannan wurin ibadan, warzuqu min ath-thamarati la'allahum yashkurun. A cikin wannan gidan akwai ayoyi wayanda suke bayyanannu suke fili. Daga cikin wayannan ayoyin akwai makamu Ibrahim, wanda yake nan ne matsayar Annabi Ibrahim da ya tsaya wurin sallah da ibada, wanda Larabawa sun san da wannan wurin tun zamanin wannan zamanin, har wato suna gadon wannan ilimin na baya na samun wannan masaniyan ko ilimin ta hanyar waɗanda suka gabace su. Kuma ainihin gurbin kafan shi Annabi Ibrahim da ya tsaya ya yi wannan ainihin ginin yana nan har gobe da ake zuwa ake gani. Sa'an nan wannan gidan Allah ya sanya shi wurin amintan mutane, wanda ya shiga wannan gidan ya kasance ya aminta da ransa da dukiyansa daga barin duk wani Ta'addanci ko wato cutarwa. Saboda haka ba a zudda jini, ba a zudda jini da Allah ya haramta a cikin wannan, wato wannan farfajiyan Ka'aba din. Wala yuqtalu shakhsu fi, haka ba a kashe mutum a ciki, walau kana matluban lithar, ko da ana neman shi a sha fansa a kansa, awil qasas, ko a tabbatar da kisasi a kan shi. Allah ta'ala yana cewa: awalam yarau anna ja'alna haraman amina, shin ba su ga cewa mun sanya wannan wurin ya zama harami ne amintacce, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana fisgan mutane, ana ainihin kaiwa mutane hari daga kewayen su ba? Wani ayan kuma yana cewa: awalam numakkin lahum haraman amina, shin ba mu tabbatar da su, ba mu ba su daman morewa a harami wanda yake amintacce ba? Sa'annan Allah subhanahu wataala yana cewa a bakin Annabi Ibrahim: rabbi ij'al hadha baladan amina, ya Ubangiji, ka sanya wannan gida ya zamo gari ne, wannan gari ya zamo gari ne amintacce. In ji Sayyidina Umar ibn al-Khattab yana cewa: law zafartu fihi bi qatil al-Khattab, da zan samu wanda ya kashe ubana a cikin wannan gidan, ma masastuhu hatta ya khruja minhu, saboda alfarman wannan wurin ba zan taba mai shi ba har sai ya fita daga cikin harami. Wa qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa ya ce: man wajaba qatluhu fil hil, wanda wato kashinsa ya zama wajibi a wajen harami, bi qisas, ta hanyar kisasi, aw ridda, ko mai shi ya ridda ana neman shi a kashe, aw zinan, ko mai shi yayi zina ya taba aure ana neman shi a kashe, faltaja ila al-haram, she ya laɓe a cikin harami, ya je ya rabe a cikin harami, lam yuta'arrad lahu, ba a ainihin kawo masa hari, ba bijiro masa, illa annahu la yu'wa, she dai shi wannan ba a bashi ainihin wato wurin da zai kare kansa, ba a bashi masauki, ba a bashi gida, wala yut'am, ba a ciyar da shi, wala yusqa, ba a shayar da shi, haka kuma ba a ciniki da shi, har wato za mai wato za a kuntata masa kenan ta hanyar tattalin arziki kenan, ta hanyar rayuwarsa, har shi da kansa ya zamo dole yana bukatan fita daga gare shi. Wattafaqat qabailul arab ala ta'zim wa ihtirami, duk kabilun Larabawa sun dace a ainihin girmama da ganin alfarman wannan gidan, saboda danganta wannan gidan zuwa ga Allah, Baitullah, gidan Allah. Hatta innal qatil laji, har wanda ya kisan kai ya je ya wato ya rabe a wurin ko ya fake a wurin, ila haram yasiru fihi amina, yana kasancewa wato yana zamewa amintacce har ma dama fihi, matukan yana cikin wannan wurin sai ya fita. Musulunci ya tabbatar da wato darajar wannan gida wanda yake mai alfarma. Wa amma ma kana min fathi Makka anwatan bisayf fa kana li darurat tathhiri min ash-shirk. Mala ya ce abin da ya kasance a cikin tarihi na shigan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi musu da yaƙi lokacin da aka buɗe Makka, wannan ya kasance wata darura ce saboda a tsarkake wannan gidan daga barin shirka, wali ajli an yu'bada Allah wahda, kuma saboda a bauta ma Allah shi kaɗai a wannan gidan. Saboda haka aka halatta masa awa ɗaya ko kuma sa'a daga wato cikin wuni, sa'a ɗaya a cikin wuni. Lam tahilla li ahadin ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam, wacce bata halatta ga wani bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sa'an nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da cewa, kamar yadda zo cikin sira, man dakhala al-masjid fa huwa amin, duk wanda ya shiga ma'ainihin masallacin Ka'aba ya aminta. Wa man dakhala darahu fa huwa amin, wanda ya shiga gidansa kuma shi ma ya aminta. Wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan kuma ya aminta. Mala ya ce wattafaqa ahlul ilm, malamai sun yi ittifaqi ala annahu idza qatala ahadun fil haram, akan cewa idan wani ya yaƙi wani a cikin harami, qutila, a kashe shi. Qala ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce: wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram, kada ku yaƙe su a wurin masjid al-haram, hatta yuqatilukum fi, hashe idan sun yaƙe ku a ciki. Fa in qataluukum faqtuluhum, idan sun yaƙe ku kuma ku yaƙe su. Saboda haka wanda ainihin shi ya fara wannan, Allah ya halatta a kashe shi. Wannan ayan fa farraqa bainal jani fil haram wa bainal jani fi ghairihi idza laja ilai. Ayan nan ya bambanta tsakanin wanda yayi laifi a wajen harami ya gudo ya shiga ciki, da kuma wanda shi a cikin haramin yayi wannan kisa. Wanda ya kisa a cikin harami kan hukunci shi shine a kashe shi. Wa min mazayil haram, yana daga cikin Wato fifiko ko bambance-bambancen ko abin da ya bambanta harami da wasu wani gidan, kasancewan alhazai na tattaruwa a ciki saboda ba da aikin haji. Saboda haka hajin nan ya wajaba kuma daga wanda ke da iko a cikinsu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce, wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, to lalle Allah ya wadata daga barin talikai. Bayan Allah subhanahu wataala ya ce, walillahi ala nas hajjul baiti man istata ilayhi sabila, shi ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Wannan yana nuna cewa wanda bai yi haji ba ya zama kafiri, wallahu ghaniyun anhu, Allah kuma ya wadata daga barin mai shi. To malamai sun bi hanya uku ta wurin fassarar wa man kafara. Na farko suka ce, annal murad bi qawlihi wa man kafara, wanda abin da ake nufi da faɗan Allah wanda ya kafirce, ai wa man jahada faridatal hajj, wanda yayi musun kasancewan haji wajibi ne. Faqad kafara wallahu ghaniyun anhu, shi ya kafirta kuma Allah ya wadatu daga barinsa. Wannan fassarar da Ibn Abbas yayi kenan da Mujahid da wasunsu, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa. Wannan kuma abin da ke nuna wannan fuska ta tafsiri shine ruwayan da aka samu daga Ikrima da Mujahid min annahuma qala, cewa su suka ce, lamma nazalat, da ayan nan ta sauka, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, wanda ya nemi wani addini banda musulunci ba za a karɓa masa ibadansa ba. Qalat al-yahud, shi yahudu suka ce, fa nahnu muslimun, mu ma mun musulunta. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ce, inna Allaha farada ala al-muslimina Hajj al-bait, Allah ya wajabta wa musulmi yin haji na ɗakin Ka'aba, man istata ilaihi sabila, wanda ya samu iko ya tafi. Fa qalu, shi suka ce, lam yuktab alaina, mu ba wajabta mana ba. Wa abau an yahujju, suka ƙi yin haji. Qala Allah, shi Allah ya ce, wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Shi yasa cikin kafirci wanda ya kafirce to lalle Allah ya wadata daga barin talikai. Akan wannan kenan wanda yayi musun haji shine wanda yake wa man kafara. Akwai fassara na biyu da suka ce abin da ake nufi da wa man kafara, ai wa man lam yahujj, wanda bai yi haji ba. So lokacin wa man kafara ne da ya zo akan fuskan tsananta kin rashin zuwa hajin kenan ga wanda ke da iko, kamar yadda ya zo cikin faɗin Miqdad wanda ya tabbata cikin sahihaini, hina sa'alahu an qatl man aslama, lokacin da ya tambaya game da kisan wanda ya musulunta min al-kuffari ba da an qata yadahu fil harb. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi me yasa ya kashe wanda ya musulunta daga cikin kafirai bayan shi mai shin ya yanke hannunsa a cikin wato yaƙi. Wato shi Miqdad shi ke tambaya ina hukuncin wanda bayan kafiri ya sare hannun shi ana yaƙi, shi zai kai masa hari, shi kafirin yayi kalmar shahada, shi aka ce masa la taqtulu, kaka kashe shi, fa in qataltahu fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu. Idan ka kashe shi lokacin kai shi yana matsayinka kafin ka kashe shi, wa innaka bi manzilatihi qabla an yaqula al-kalima allati qala, shi kuma kai kuma kana matsayin shi kafin ya faɗi kalmar nan da ya faɗa na kalmar shahada. Mana a lokacin shi ya zamo musulmi, kai ka zamo kafiri ke. Fuska na uku shine a ɗora ayan akan zahirinta, akan cewa wanda bai yi hajjin ba tare da iko ya kafirta. Mayan da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahujja baitallah fala yadurruhu mata yahudiyan aw nasraniyan. Wanda yake mallakan ainihin guzuri da abin hawa sai ya ƙi yin haji, to ba kai kada ya bari ya cutar da shi idan ya mutu ba yahude ko ya mutu ba nasari, ma'ana ya mutu kafiri. Shine aka ce ai saboda Allah ta'ala ya ce walillahi ala nas hajjul bait man istata ilayhi sabila. Wannan hadisin akwai magana da yawa akai, cewa bai wato da'ifin hadisi ne wanda magana da yawa ana kai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mana a mizani ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure ko muka yi zamiyan harshe kuma muna roƙon Allah ya yi mana afuwa ya yafe mana. Mu da masu sauraro gabaki ɗaya Allah ka biya mana bukatun mu, ka karɓi ibadunmu na azumi da sauran ibadunmu, inda muke kuskure kuma laifukan mu kuma Allah ya yafe mana. Shugabannin wannan tasha kuma Allah ya muku albarka, Allah ya biya bukatunku, ya ba ku ladan ba mu wannan fili a saboda na ainihin tafsirin Qur'ani. Jazakumullahu khairan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.